أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake taruwa a cikin wannan masallaci, Masjidun Rahman, da ke shiyar Mabera a nan Sokoto, yau maraicin Jum'a, babban rana, 7 ga watan Ramadan, hijira ta 1443, 8 ga watan 4, 2022. Jiya mun kammala, yau kuma insha Allah ta'ala za mu soma daga Suratul Dukhan. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة، إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم، أمرا من عندنا، إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك، إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
لا إله إلا
لا إله إلا هو، يحيي ويميت، ربكم ورب آبائكم الأولين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Dukhan. Wannan sura tana ce Hawamim, a suran da mun faɗi cewa dukansu na Makka ne, kuma suna mai da ƙarfi ga maganan tauhidi. Tana da ayoyi 59, takaitacciya ce matuƙa. Allah ta'ala ya yi maganan dukhan a ciki, wanda za mu yi bayanin me ake kira dukhan. Aya ce daga cikin ayoyi na alkiyama, na tashin kiyama, ko kuma mu'jiza daga cikin mu'jizojin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wani hadasi, wani episode wanda zai faru gobe alkiyama. Sannan bayan haka sai Allah ta'ala ya yi maganan Alkur'ani, sannan ya dira kan maganan Banu Isra'ila da Annabi Musa, ya yi maganan wuta da aljanna, aka karkare da wa'azi. Saboda haka sura ce takaitacciya da idan karatu ya miƙa cikin yini 2, insha Allah cikin karatu biyu za mu kammala ta, mu shiga Suratul Jasiya. Allah ta'ala ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim. Allahu a'lam bi muradihi bihi. Allah kaɗai ya san ma'anarsu. Malamai suna hasashen cewa jan hankali ne ake yi, hamim, ko kuma ƙalubale. Wal kitabil mubin, ina rantsuwa da littafi mabayyani. Akan me Allah yake rantsuwa da littafi mabayyani? Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka.
Cewa lalle mun saukar da littafin nan mabayyani a dare mai albarka. Inna kunna munzirin, mun kasance masu yin gargaɗi. Saboda haka Alƙur'ani ya sauka a dare mai albarka, kuma wannan dare mai albarka Allah ya faɗe shi baro-baro inda ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ita kuma lailatul qadr yaushe ne take? A cikin watan Ramadan, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Don haka labudda wannan daren mubaraka, wannan daren cikin azumi yake. Yaushe ne cikin azumi? Goman farko, goma na biyu, goma na uku, kowane an faɗa, amma mafi ƙarfi shine goma na ƙarshe. Su ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi itikafi su yana neman ta, amma sai da ya fara itikafin goma na biyu sai aka ce ya ƙara gaba, ba nan take ba, sannan ya shiga goma na uku. To wannan daren tsayayyen dare ne, baya canza a shekara ko canza yake? Wannan shi ma wani muhalli ne na ijtihadi tsakanin malamai. Wasu suna ganin idan daren 21 ne duk shekara daren 21 ne, in daren 23 ne duk shekara daren 23 ne. Wasu sun tsaye da shi a daren 27. Akwai sabon da suka yi rantsuwa ce a daren 27. Saboda me? Saboda ya faɗa daren 27 a wata shekara da suke da tabbacinsa, tun na Annabi sallallahu ya faɗi alamominsa ko kuma Allah ya ce salamun hiya, wannan daren akwai aminci hatta matla'il fajr. Don haka yanayi yana daɗi a wannan daren. Sannan ya ce urituni asjudu fiha fi tin ko ala tin, naga ina sallah a cikin tabo, a cikin laka. Kusan masallacin manzo Allah ba irin wannan ne da rufi da POP da sauransu ba. Rufi ne tsakanin kwangila ke sai ko kwangi, tsakanin kwangi, ni sunan babbar mai kaurin nan, gwangwala, yau gwangwala, tsakanin kwangi da gwangwala da wacce ake da baibayi da ita. Kaga duk mun manta zana. Mun ƙauyawa ne, amma mun shigo birni mun manta Hausa da yawa. Sai a sa zana da sauransu. Su Annabi sallallahu ya sa an ɗebi kwangi na dabino aka yi rufin masallacinsa. Ba ku ga tun da laka ce a saman lokaci dole sai ruwa ya rinka ɗiga. To kuma a ƙasan ba tiles ba ne, ba ma daɓin siminti ba ne, ƙasa ce. Shi yasa ya ce idan ka kaki majina a masallaci ba yadda za a yi, to ka fara ta ce ka turbuɗe ta anan. To ba Masjidun Rahman ba, eh, masallatan da ba su da tiles. Masallaci mai tiles sai dai ka sa haɓa rigar ka ka tofe majinarka, amma ko kuma in akwai tissue sai ka ɗauka kai amfani da shi. Mu kamfanin G&G sun riga sun kama da tissue gashi nan. Don haka anan Allah Ta'ala yana rantsuwa da Alƙur'ani saboda tabbatar da cewa Ƙur'ani ya sauka a dare mai albarka. Haka wannan daren alheri ne mutum ya same shi, alheri ne mutum ya raya shi, alheri ne mutum ya ci albarkar da ke cikinsa. Inna kunna munzirin, mun zama masu yin gargaɗi ta hanyar saukar da Ƙur'ani a wannan dare. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. A wannan daren na Lailatul Qadari ne ake rarrabe kowane al'amari wanda aka hukunta. Amran min indina, al'amari daga wurinmu. Inna kunna mursilin, mun kasance mu ne masu aikawa. Wato a daren Lailatul Qadari Allah yake raba komai na shekara. Haka a lailatul qadarin bara aka kaddaro muna za mu rayu zuwa Ramadanan bana har za mu yi tafsiri. Haka cikinmu akwai waɗanda za su kai har lailatul qadarin bana, shi ke sai a koma kaddara musu wani abu na baɗi. Akwai wanda kuma kafinta za su cika, kamar yadda jiya kun lura Ciroman Bafarawa Alhaji Nasiru Dalatu Bafarawa bai samu zuwa tafsiri ba jiya, babban ɗansa Allah ya masa cikawa, Ahmad. Yaro ne da ya yi jinya mai tsawo, yana da sikila. Kun san ciwon sikila ba abu ne da sofa aka san maganin shi ba. So, an gama jana'izar shi kusan lokacin da za mu fara tafsiri. Allah ya gafarta masa. Yau mun waye gari akwai wani accident da kuma aka yi na wasu 'yan uwanmu a cikin Nijar, iyaye da 'yan uwa ga ɗan uwanmu ɗaya daga cikin malaman wannan cibiya, Malam Hassan Mu'azu. Yanzu haka yana jin ba a yi jana'izar wasu, wasu a yi jana'izar su a ɗazu. So haka kullum zaka ji wasu sun mutu ba za su kai lailatul qadarin bana ba. Ina ciki, kana ciki, kina ciki, Allah ɗaya sani. Amma dai muna fata, muna roƙon Allah ya ƙara mana tsawon rai mai albarka.
Zuwa lokacin da rayuwa za ta zama mai amfani gare mu. Idan amfanin rayuwa ya ƙare, Allah ya sa mu cikawa ta ƙwarai. Akan cimma lokacin da amfanin rayuwa ya ƙare, ba a cin moriyarta. To daga wannan lokaci mutuwa ta fita, in dai za a mutu akan imani. To Allah ka sa mutu akan imani. Allah ce inna kunna mursilin, mun kasance masu aikawa da manzanni, masu aikawa da saƙonni, masu aikawa da littattafai. Don haka cikin rahamar Allah ga bayi shine yana sassaukar da littattafai domin ya guiding mutane, domin ya shiryar da mutane. Allah shi ya halicce mu, shi yasa abin da daidai gare mu. Da bai shiryar da mu ba, ba za mu yi abin da ya kamata ba. Shi yasa a aljanna cikin godiyar da za mu yi ma Allah, za mu ce alhamdulillahi alladhi wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah laqad ja'at rusul rabbina bil haqq wa nudu an tilkumul janna uristumuha bima kuntum ta'malun. Dan aljanna za su ce Allah mun gode ba kai ne ka ga dama ka shiryar da mu zuwa ga wannan hanya, ba domin ka so ka shiryar da mu ba da ba zai mu shirya ba. Saboda daga wurin Allah rahama ce daga Ubangijinka, innahu huwas samiul alim. Hakika Allah mai cikakken ji ne ga dukkan muryoyi, mai cikakken sani ne ga abin da ya bayyana da wanda ya koyo. Rabbus samawati wal ardi, shine ubangijin sammai da ƙasa, shi ya halicce su, shi yake kula da su, abin da duke cikin sa bayin cikin su bayin sa ne, wa ma bainahuma, abin da ke tsakanin su haka. In kuntum muqinin, in kuna sane sani na yaqini, to wannan shine bayani. La ilaha illa hu, babu ubangijin da ya cancanci bauta sai shi. Yuhyi wa yumit, shi ke rayawa shi ke kashewa. Rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin, shine ubangijin ku kuma ubangijin iyayenku na farko. Saboda haka ba abin da iyayenku na farko ke ya kamata ku yi ba, abin da ya kamata shine ku bauta ubangijin da shine ubangijin ku kuma shine ubangijin iyayen naku. Fartaqib bal hum fi shakkin yal'abun.
بل هم في شك يلعبون. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون.
Inna kashiful azab.
إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون.
Yawma
يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون.
Bal hum fi shakkin yal'abun. Allah ya ce bari dai su suna cikin kokonto kuma suna wasa, wato ba su mai da hankali ga maganar alkiyama da aka yi musu ba. Fartaqib, manzo Allah ka yi dako, ka jira yau mata ake sama'u bi dukhanin mubin, ranar da sama za ta zo da hayaki bayyananne. Yakshan nas, wanda zai lulluɓe mutane. Hadha azabun alim, wannan azaba ce mai raɗaɗi. Rabbana kshif anna al'azab, lokacin ne za su riƙa cewa Ubangiji ka kuranye mana azaba, inna mu'minun, mu fa mun riga mun imani. Anna lahum dhikra, ina suke da ikon su faɗaku? Wa qad ja'ahum rasulun mubin, alhalin banzo bayyananne ya zo masu. Summa tawallaw anhu, sannan suka kauda kai da gare shi. Wa qalu mu'allamun majnun, suka ce ai wannan karantar da shi aka yi, kai ma mahaukaci ne. To kuma mahaukaci ake karantarwa? Mahaukaci sai da ya masa magani. Wannan shi ake ce mata naƙudi, shine hawan heda, wato tufka da warwara. Kun ce karantar da shi ake, shi yasa ya zo da wannan abun da ba ku iyawa. Sannan kuma kuka ce ba ya da hankali. A ba ya da hankali aka karantar da shi har ya zo da abin da ya gagare ku? Ashe ku ne ba ku da hankali. Wannan addukhan, malaman tafsiri su yi saɓani a kansa gida uku. Akwai wanda suka ce addukhan Wato lokacin da wuta take kawo jiki ga kafirai a ranar alkiyama. Don haka maganan jahannama ne ake yi, cewa wuta za ta yi balbali ta zo da hayaƙi wanda zai turnuƙe 'yan wutar, ya lulluɓe su, sannan ya kwashe su ya kaɗa cikin jahannama. Shi yasa Allah ce anna lahum dhikra, ina batun wa'azuwa, wa qad ja'ahum rasulun mubin, alhalin manzo ya zo musu can duniya suka kafirce, summa tawallaw anhu. Fassara ta biyu ita ce wanda suka ce a'a, wannan nan duniya ne ake magana. Lokacin da bala'in Qurayshawa ya kai bala'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah ya ce, ya Allah, ka taimake ni akan su da shekarun bala'i irin na zamanin Annabi Yusuf. Allahumma inni alayhim bi sinina kasini Yusuf. Kun san shekarun Annabi Yusuf 7 aka yi ana ruwan sama mai daɗi, ana tara abinci, aka yi 7 ana fari, ko ba haka ba? Sannan aka yi shekara guda ta ni'ima ta wanke abin da ya faru. To sai Annabi manzala sallallahu ya roƙan ma Quraysha wannan shekarun kashi da biyu. To shine ya cin masu, aka yi fari, aka yi rashin abinci, yunwa ta addabe su. Kai mutum na tsaye sai daga kai sama sai ga hayaki na tashi. Ba wani hayaki, yunwa ce. Yunwa bala'i ce, sai ta sa mutum ya ga abu wanda babu shi. To suka ce wannan shine ake nufi, yau mata ati sama'u bi dukhanin mubinin yakhsha nas ay yakhsha quraishan. Ra'ayi na uku na malamai suka ce a'a, alama ce daga cikin alamomin alkiyama. To kaga wannan masu kauli na biyu suka ce ai shine Allah ce inna kashi rabbana kshif anna al'azab. Da suka ga wannan bala'i ya yawa suka zo wurin manzon Allah, suka ce yanzu dai kai mana addu'a Allah ya kuranye mana wannan bala'i, inna mu'minun, za mu ba da gaskiya. To amma inna kashiful azabi qalilan innakum a'idun, za mu kuranye azabar na wani lokaci, amma za ku dawo makafircin ku. Ka kamar da Allah ta ce walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadibun. Ra'ayi na uku shine wanda suka ce a'a, alama ce daga cikin alamomin alkiyama, yana ce ad-dukhan. Manzo Allah ya faɗa cikin alamomin tashin kiyama akwai ad-dukhan. Shi yasa Allah ce yakhshan nas ai kullan nas. Zaka lokacin da wannan hayaki zai bayyana zai turnike kowa da kowa zai shafa. Amma hadisai sun zo cewa zai koma ma muminai mura, ya koma bala'i kamar COVID ga kafirai. To kaga ba COVID-19 ake da ita ta ci musulmi da yawa game da ta ci kafirai, amma dai ta fi cin kafirai ko ba haka ba? To ita wannan dukhan ta ƙarshen alƙiyama ba ta cin mumini, sai dai ta zame mashi mura. Za mu karanta hadisai daga tafsir Ibn Kasir mu ga yadda ya bayyana fassara waɗannan ayoyi. Ibn Kasir rahimahullah ya fara kawo magana Ibn Mas'ud. Kafin da ya kawo maganar Masruq ibn al-Ajda wanda ya ce mun shiga masallacin Kufa sai muka ga wani mutum yana wa'azi, ya qussu ala ashabihi yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin tadruna ma dhalika ad-dukhan. Yace wani hayaki ne zai bayyana, kun san wani iri ne? Zalika dukhanun ya'ti yawm al-qiyamah. Wannan wani hayaki ne da zai zo ranar alkiyama, fa ya'khudhu bi asma'il munafiqina wa absarihim, sai ya kama jin munafukai da ganin su, ma'ana ya makantar da su ya kurumtar da su. Wa ya'khudhu al-mu'minina minhu shibhu zukam, mu'minai sai su wani abu mai kama da mura, sai su ga dan majina tana da rara, sai su dan jawo tishi suna gogewa. Qala fa atayna ibn Mas'ud radiyallahu anhu فذكرنا ذلك له وكان مضطجعا ففزع فقعد. Muka zo muka gama Ibnu Mas'ud cewa ga wani mai wa'azi can yana cewa yawma ta'ti sama bi dukhanin mubin, hayaki ne zai bayyana ranar alkiyama, ya turnuki kafirai, ya makantar da su, ya kurumtar da su.
Ya zan mura ga muminai, ya ce yana gincire sai ya firgita ya tashi zaune. Wa qala inna Allah azza wa jalla qala li nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam qul ma as'alukum alaihi min ajrin wa ma ana min al mutakallifin. Allah ya ce ma annabi saka ce musu ba ni neman ku bani wata lada, kuma ni ba ni takallufi, ba ni kakale kakale. Yace inna min al-ilmi an yaqula ar-rajulu ma la ya'lam Allahu a'lam. Yana cikin ilimi in aka tambaye ka abu ka sani baka ce Allahu a'lam. Sau haddisukum an zalika. To wannan aya zan faɗa muku fassarar ta. Kaga ya soke fassara ta farko kenan. Yace inna Quraish lamma abta'at anil islam wasta'sat ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam da'a alaihim bisinin kasini Yusuf. Lokacin da kafircin Qurayshawa ya buwaya, manzo Allah ya musu addu'a, Allah ya saka musu bala'i irin na shekarun Annabi Yusuf. Fa asabahum min al-jahdi wal ju'i hatta akalu al-'izama wal mayt. Wahala da fatara ta cin masu, sai da suka fara cin ƙasusuwa, a taimahota ƙasuwar da aka yar, kolaye sun cinye nama sun raga, sai a ɗauko ana ci. Wal maita, sai da suka ci mushi. Wa ja'alu yarfa'una absarahum ila as-sama' fala yarawna illa ad-dukhan. Suka riƙa daga hannayensu, idanunsu zuwa sama, ba su ganin komai banda hayaki saboda yunwa. Qala Allah ta'ala fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin yakhsha an-nasa hadha adhabun alim. Fa ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa fa utiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa qila Rasulullah istasqi Allah li Mudar fa innaha qad halakat. To nan da sai aka zo aka ce manzo Allah, duk kabilar ku ta Mudar sun halaka, ka roƙan musu ruwa daga Allah, bala'i yayi bala'i. Fastasqa lahum, sai manzo Allah ya roƙan masu ruwa. Fasuqu fa nazalat inna kashiful azabi qalilan innakum aidun. To nan ne Allah ya ce za mu kure muku azaba kaɗan, amma fa koma makafircin ku za ku yi. To bayan wannan sai ya kawo magana ta uku cewa alama ce daga cikin alamomin alkiyama. Ya kawo hadisin abubuwa guda biyar: addukhanu wal rumu wal qamaru wal batshatu wal lidam, wanda yana cikin Bukhari da Muslim. Sannan ya kawo cewa Ibn Mas'ud ma ya fassara ayar da wannan. Ya kawo hadisin Hudhaifah ibn Usaid al-Ghifari wanda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Arafa ya dago mu ya isko muna maganan alkiyama, sai ce la taqumu as-sa'atu hatta taraw ashra ayat. Ai ba za a yi tashi kiyama ba sai kun ga ayoyi 10. Su ne kawo tulu'u shamsi min maghribiha wad-dukhanu wad-dabbatu wa khuruj Yajuj wa Majuj wa khuruj Isa ibn Maryam wad-Dajjal wa thalathatu khusufin, khasfun bil mashriq wa khasfun bil maghrib wa khasfun bi jazirati al-arab wa narun takhruj min qa'ri Adan tasuqu an-nas aw tahshuru an-nas tabitu ma'ahum haythu batu wa taqilu ma'ahum haythu qalu. Wannan yana cikin Sahih Muslim. Sannan kawo hadisi Ibn Sayyad wanda mun taɓa ku labarin shi, wanda ana sa ran Dujjal ne. Khabba'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lahu suratul dukhan faqala law qad khabba'tu laka khabi'an ma huwa? Qala ad-dukh. Sai ce ikhsa falan ta'du qadrak. Imam Ibn Kasir yana tsawaita riwayoyi, amma na so mu cimma khulasar takaitaccen maganarsa. Ya kawo yawma nabtishil batshatal kubra inna muntaqimun, ƙarshe wannan ayi da muka karanta, ranar da muke damƙa babba, mu masu shirin sakar da uquba, saukar da uquba akan ku ne. Sai ce Ibn Mas'ud ya fassara shi da abin da ya faru a ranar Badar, kuma masu tafsiri da dama sun goyi bayansa akan wannan. To ƙarshe bayan ya gama dukkan waɗannan ra'ayoyi sai ce wa zahiru anna zalika yawmul qiyamah. Yana ganin dai wannan dukhan din na alkiyama ne, ba nan duniya ba ne, ba alamar kiyama ba ne, ba kuma abin da ya faru a Badar ba ne, ba kuma yunwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa ba Qurayshawa bace. Wa in kana yawmu Badrin yawma batshatin aidan, ya ce duk da yake ranar Badar ana kiranta Albatsha, ranar damƙa babba. قال ابن عباس رضي الله عنه، قال ابن مسعود رضي الله عنه: البطشة الكبرى يوم بدر، وأنا أقول هي يوم القيامة. ابن عباس yake cewa Ibn Mas'ud ya fassara albatshatul kubra da ranar Badar, yace amma ni ina fassara shi da ranar alkiyama. Wa hadha isnadun sahihun anhu, wa bihi yaqulu Hasan al-Basri wa Ikrima fi asah riwayatina. Muradi shine malamai suna da ra'ayoyi daban-daban, wanda Ibn Kasir ya rinjayar shine ci addukhan ranar alkiyama ne yake faruwa. Na ci gaba.
ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين وإني عدت بربي وربكم أن ترجمون وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون. فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون. فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون. كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين. كذلك وأورثناها قوما آخرين. فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.
Walaqad fatanna qablahum qauma fir'aun. Allah ya ce ai mun jarabci mutanen Fir'auna a gabanin su wayannan mutane, wato Qurayshawa. Kaga wannan ma yana ƙarfafa cewa dukhan dai ana maganar Quraysh, don haka duk ra'ayoyin kowanne yana da ƙarfi. Gabanin su mun fitini mutanen Fir'aun, wa ja'ahum rasulun karim, manzo mai daraja ya zo musu, amma ba su gane darajarsa ba. An addu ilayya ibadallah, yace musu ku bani bayan Allah, wato Banu Isra'il wanda aka ɗaɗɗaure aka mai da su fursunoni, danginsa ne aka zalunce su aka bautar da su, yace ku sako mini su. Inni lakum rasulun amin, hakika ni manzo ne a gare ku amintacce, ba zan yi ma Allah ƙarya ba, ba kuma zan ɓoye muku gaskiya ba, ba zan ƙara komai cikin abin da Allah ya aiko ni da shi ba, ba zan rage komai ba. Wa Allah ta'alu ala Allah, kada ku yi taurin kai ma Allah. Inni atikum bi sultanin mubin, ni ina shirin zo muku da hujja bayyananna. Kuma mun san ci Annabi Musa na cikin wanda suka zo da hujjoji bayyanannu. Wa inni ustu bi rabbi wa rabbikum an tarjumun, kuma na nemi tsarin Ubangiji na wanda kuma shine ubangijin ku daga ku jefe ni, ku kashe ni, ku halaka ni. Wanda yana akwai barazana ta kisa kenan a kansa. Yace ina roƙon tsarin Allah ya hana wannan abin ya faru. Saboda haka in kaga za a kashe karka ce to ai mutuwar shahada tana da kyau, a nemi tsarin Allah da gare ka guje ta gwargwadon ikonka, in ta cin maka sannan ka yi shahada, amma ba saranda za ka yi ba. Ina abin da muka rika gani shekarun baya, an Boko Haram su zo da mutum bakin rami a ce ya tafi da kansa ya kwanta, ya kwanta, ya kakkama rigarsa, ya miƙa wuyansa a yanka shi. Ba inda addini ya ce a haka. Duk da kake tsoro ka yi gudu ko da na saka biyan ne, in ya so in halbe ka za a yi, in kamo ka ya zan dai da ƙarfi za ka shiga, ba kai ka miƙa wuya ba. Wa in lam tu'minu li fa'tazilu, to idan ba za ku yi imani don ni ba, ma'ana in ba za ku ba da gaskiya Da abin da na zo da shi ba, to ina roƙon fa'taziluni, ku ƙaurace ni, ku ƙyale ni. Mataki uku ne. Mataki na farko, suna so su kashe shi, shi kuma yana so su yi me? Su karɓi da'awarsa. Idan sun iya, to su ƙyale shi. Ba mataki uku kenan ba? To ba su yarda da biyun ba. Fada'a rabbahu, da lamari ya kai inda ya kai, sai Annabi Musa ya kira ubangijinsa, anna ha'ula'i qaumun mujrimun. Ya ce, ya Allah, wa'annan mutane fa kangara ta yi musu yawa. Kaga nan ko bai faɗa ba, bai yake so a yi? A halaka su. Ya yi magana da halin su, wato yana cikin balagar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. A lokacin da yake matashi ma, kafin ya samu annabta, can inda zai je ya samu aure, lokacin da ya isa garin ba abinci, abin da ya ce, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Sai ba da labarin halin da yake ciki. Allah, abin nan da ka tanadar mun ina cikin bukatarsa, shikenan. Nan kuma sai ce, Allah, mutanen kangarar su ta yi yawa. Kaga balaga ce cewa a halaka su. Fa asri bi ibadi, sai Allah ya ce, to yanzu abin da za a yi, ka yi tafiyan dare da bayina. Al-isra da'iman da dare ake yin sa. As-sura shine tafiyar dare wadda ta gagari 'yan Najeriya yanzu, ko musamman nan arewa ba sura, ba tafiyar dare. A da mun yi zuwa Lagos lokacin da nan muke magariba tashar Sakkwato, wani lokaci mu yi isha'i, wani lokacin bari sai mun tai Jega sana isha'i a ɗan riƙa guzuri, ba mu koma tsaya sai mun kai Ilorin. To nan aka bari a waye gari, saboda kudu ba ta shiguwa cikin dare, arewa ɗaya ka shigowa cikin dare a wancan lokaci. Yanzu fa Ilorin zuwa Ibadan zuwa Lagos, duk lokacin ba a taya su cikin dare. Amma yanzu fa ko Sokoto zuwa Tireta ba ka tashi ƙarfe 11 ka. Sokoto zuwa Ilela ma ba ka tafiya cikin dare. Da Kano zuwa Kaduna ko da Zaria zuwa Kaduna, balai da Kaduna zuwa Abuja, da Kaduna zuwa Birnin Gwari, da Abuja zuwa Jos, ka duk inda ka buga, da Tegina zuwa Makera, ga lalacewa hanya kuma ga fitina. Duk arewacin Najeriya haka yake. Da 2015 ta zo, mai gaskiya ya ci zaɓe, duk sai muka yi hamdala, muka yi sujudu shukri, muka ce wannan matsala ta zo ƙarshe. Haka ne ko ba haka? Ashe ko farko ba ta zo ba, sai abin da ya ƙaru. Tunda akalla a 2015 mu dai nan yankin lafiya da muke zaune, ba a rasa abubuwa jefi jefi, amma dai ba kamar yanzu ba. Yanzu magana da nake, wanda zai je Isa sai ya yi ban kwana da mutane cikin jihar Sokoto ne, sai ya yi ban kwana don ba tabbacin ya dawo. Ba Isa ba, nan Raɓa, wanda da fara tafsirin mu zuwa yanzu ka isa ka kai Raɓa, amma zuwa Raɓa wata fitina ce. Nan in ka shiga yankin Tangaza, Gidan Madi, nan cikin ƙauyukan Tureta, babu inda zaman lafiya yake. Allah, gare ka muke kai kuka, kai ne mai iyawa. Allah, idan mai gaskiya bai iyawa, Ubangiji kai ne alhaqqul mubin, kai ne cikakken mai gaskiya wanda komai yana iyawa. Allah, muna tawassuli da wannan azumi da muke yi, da wannan karatun tafsiri da muke yi, da wannan lokaci mai albarka da muke cikinsa, wanda lokaci da karɓa addu'a bayan la'asar ranar Juma'a. Ubangiji, ka kuranye mana musiba daga Najeriya. Ubangiji, ka kawo mana aminci da zaman lafiya. Ubangiji, ka canza mana yanayi, ka ba mu hali na ƙwarai, ka karɓi tubanmu, ka yafe mana. Ina ga lokaci ya wuce na jifan zargi, ai laifin shugabannin sojoji ne, a'a ai laifin shugaban gwamnati ne, shine bai canza su ba, a'a laifin 'yan sanda ne, laifin jami'an tsaro ne, a'a laifinmu ne. Kowa ma yana da laifi. Mu nemi fita daga Allah. Kuma bala'i duk ya zo yana zuwa ne a dalilin an taɓa Ubangiji, an yi sabo.
To da haka in aka yi tuba na ƙwarai aka koma ga Allah, ana samun waraka. Wanda bai yarda da wannan ba, to daman ba mumini ba ne. Amma shi mumini ya san duk bala'i Allah na kawo shi ne don ya gwada mu. Falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u. Ina ma da azaban mu ta zo masu sun kankan da kai suka roki Allah sauƙi. Allah ce walakin qasat qulubuhum. Su wa'yancan arnan da bala'i ya zo musu sai zukatan suka ƙara bushe, kamar yadda su ƙasashen Turawa bala'i na ƙara cin musu kuma suna ƙara bushe zuciya, ba su gano abin da suka shuka a ƙasashen musulmi da yake ko ba kansu. Abin da yake cimma Ukraine da Rasha, sai su manta hannun da suke da shi ga wargaza Iraki da Afghanistan da Libya da Egypt da Tunisia da Palestine, uwa uba, shekara wajen 70 ana abu guda. Shi yasa Allah ta'ala ya ce awalam yarau anna, ba wannan anna til ard ba, ba wannan ba, afala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wa la hum yadhakkarun. Ba su gani duk shekara sai an jarabce su sau ɗaya sau biyu, ba su tuba ko ba su wa'aztuwa. To mu musulmi aka jarabce mu su ake mu wa'aztu. Duk wanda ya ce maka to ai shi ita fitina ko ina akwai ta har ƙasashen kafirai, e mu abin da Allah ya faɗa muke da shi, ba wanda kai kake faɗa ba. Imanin mu daban da naka, daman mu cikin allazina yu'minuna bil ghaibi muke. Allah ya ce ma Annabi Musa fa asri bi ibadi laylan, kayi tafiyan dare da bayina. To mun ce Isra'i ba a yinsa sai da dare, to me ya kawo lailan kuma? At-tawkid, at-tansis, ka bari sai dare yayi suna bacci sai ku fita. A radda suka yi niyyar in an waye gari za su farma dangin Annabi Musa su karkashe su, sai Allah ya ce to cikin daren nan ku fita, innakum muttaba'un, ku kuma sani biyo ku za a yi, don ku kwanda shirin cewa ba ƙyale ku za su yi ba. Domin ne a wasu surorin Allah ya bayanin sun taho bakin gaɓar teku ga ruwa ya kawo. Falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Suka ce to Musa fa an riga an gama da mu, ya ce a Ubangiji ya ce mu fito, don haka yana tare da mu kuma zai gwada mana hanya. Har sai da rundunar Fir'auna ta iso, Musa ya ga Fir'auna, kowa ya ga kowa. Sannan ne Allah ya umarci Annabi Musa ya sa sandarsa ya buga, fanfalaka fakana kullu firqin ka tawdil azim. Ruwa suka tumanan suka tumanan suka fidda hanyoyi 12. Daman su kuma runduna 12 ne, kowace kabila da rundunarta, kowace sai ta ɗauki nata, suka zabura suna tafiya suna waiwayi, suna ƙoƙarin fita. Fir'auna na ƙoƙarin shiga, dokin Fir'auna na ƙoƙarin ja da baya, ya ga bala'in da ya gani. Fir'auna na ƙoƙarin sai ya kutsa shi, da yake lokacin ya riga ya yi. Sai da suka gama kankama suka fita, sai Annabi Musa ya juyo da sandarsa wai ya bugi teku ya rufe, sai Allah ce wa turkil bahara rahawan, ƙyale gulbi wa da ka gani shi, muka ba shi umarni ba kai ba. Nan za ka gane wato ɗan adam yana son rayuwarsa, ko ba haka ba? Kuma yana da gaggawa. Kulikal insanu ajulan. Ya Allah ce innahum jundun mughraqun, ƙyale su duk nutsewa za su, bai ta tafiya kawai. To bayan Annabi Musa da jama'arsa sun gama fita gaba ɗaya, Fir'auna da jama'arsa sun gama shiga gaba ɗaya, to nan ne sai Allah ta'ala umarci teku ya nutsar da su, kuma ya ce yana son gawar ta Fir'auna ta fito. Falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya, domin ayi aya da kai kowa ya ganka kai ne. Gashi duk sulkensa da kayansa da ado da komai ana gani, amma gashi wato gawa zube baya da amfani. Ko wannan da ake za wuri yanzu a Misra shine, malaman tarihi suna cewa ba shine ba, wannan ko bai da matsala. Muradi dai Allah ya bar gawa an ganta a baya, amma bai ce dole sai ta kai har ranar alkiyama ko ya ce da ka ma ba shi ba ne, ba matsala. Allah ce kam taraku min jannatin wa uyun.
Menene ba su bari ba na ƙoramu da idanun ruwa, wa zuru'in, da fadammu, wa maqamin karim, da palace mai daraja. Palace ɗin Fir'auna ya kai kafet ɗinsa in ka sa ƙafa ka sai ta lutsa. Kayayyakin ado, akwai inda ruwa ke tashi suna sauka, ba sai inda suke zuwa ba. Akwai wani haske da yake walwali a cikin fadar tasa wanda in baƙo ya zo sai ya ruɗe ya rasa ina kujerar sarki take. Amma Allah ce duk suka bar wannan. Wa na'matin kanu fiha fakihin, da rayuwa mai daɗi wanda suka kasance suna moriya a cikinta. Kazalika wa awrasnaha qauman akharin. Kamar haka ne sai muka gadar da wa'annan arzikin gaba ɗaya ga wasu mutane na daban. A suratul Shu'ara Allah ce kazalika wa awrasnaha bani Isra'il. Haka Allah ya gadar da banu Isra'ila wa'annan. Haka waɗannan talakawan wayanda aka ɗaɗɗaure, wayanda aka azabta, wayanda aka mayar bayi, suka bi Annabi Musa suka fita da aka halaka Fir'auna, sai aka ce to yanzu kan gulbi ya koma yadda yake, ku nemo kwale-kwale ku hawo ku dawo da fadar Fir'auna da ta ministocinsa da 'yan majalisarsa da masu ba da shawararsa da kwamishinonin jihohi da attajirai da 'yan kasuwa da manoma da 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 kowa da kowa, ku gada gidajensu. Ba ka haka Annabi Musa ya raba su. Kai wanda kake so? Sai ne ce Annabi Musa wannan lambun na shan iska shi da ke, sai ce to hada da gidan da yake kusa gare shi. Ba kowa, duk sun tafi. Kaga wannan shine juyin mulki salon alon na ruwan sanyi kai, amma ba cold ba ne, domin duk wanda a ciki an kashe shi, amma babu yaƙi. Shi yasa Allah ta ya so zai yaƙi da kansa. To don me wani lokaci yake jarabta mai ce mu yi? Don yana so ya gwada mu, kuma yana so mu samu lada, kuma yana so mu samu shahada, ko ba haka ba? Annabi Musa ya fi Annabi Muhammad daraja ne a wurin Allah? Bai fi ba, bai ma kai ba. Yana a daraja ta uku ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine mai daraja ta farko, sannan Annabi Ibrahim shine mai daraja ta biyu. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya yi ma Musa yaƙi, amma bai yi ma Annabi Muhammad yaƙi ba. Saboda me? Saboda yana so ya jarabci al'ummar don ta samu ɗaukaka. Su waɗancan karko manta irin su da an ce su yaƙin ba ba za su yi ba. Radiyallahu anhum jami'an. Yau bayan ma an dawo an fi tsirar da su, kafin su kai Misra fa suka ga ana bautar gumaka. Qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum ala qala innakum qaumun tajhalun. Jama'a akwai wawaye a ciki. Gaban ku aka yi wannan, Allah ya halaka Fir'auna ya tsirar da ku, sannan ku ce kuna neman wani abin bauta. Sannan aka zo babu irin cuta da ba su yi ma Annabi Musa. Ƙarshe Allah ya ce to su bar Misra su koma can ƙasar su ta gado. Suka ce kai Musa, izhab anta wa rabbuka faqatila inna ha huna qa'id. Ko ina ba mu zuwa, muna nan. Wato sharrin banu Isra'ila yawa gare shi. Wayannan fa musulmi su kenan, su ne khairul khalqi a wannan lokaci. Shi sa ba al'umma kamar ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da yanayi ya tsananta, yaƙi ya gabato, manzo Allah ya lura lallai fa yaƙi za a yi, abinda ba a fara ba. Sai ce ashiru ilayya ibadallah, jama'a ku bani shawara. Idan Aliyu tashi yayi huɗu bai huɗu, ce to mun ja zauna. Yace ashiru ilayya ibadallah. Umar ya tashi, a duk muhajirai ke tashi, manzo Allah ba su yake nufi ba. Sa'ad ibn Mu'adh ya ce ka annaka turiduna ya Rasulullah. Manzo Allah ga alama dai ba ƴan uwanka kake nufi, mu din dai kake nufi masu masaukin ka. Yace ajal, ku nake nufi. Kuma a bari masu wa'azi su sa rawani, duk ita ce alamar su, alamar malamai. Ya bari mata su sa hijabi kada a hana su. Ya saki fursunoni wanda aka ɗaure bisa ga zalunci. Sannan ɗauke mutane nauye-nauye kuɗaɗen da haraji haraji waɗanda sun yi ma talaka waɗanda ba na tilas ba. To akwai lokacin da mai dawa abin da ɗaya ke so a bashi dama. Wannan damar muna godiya ga Allah kullum mu rasa ta ba. Duk da ke da yawan mu suna misusing ɗinta, Suna munana amfani da ita. Akwai ƙasashen da baka isa kai wa'azi ba sai gwamnati ta amince, komi ita da iliminka. Za ka iya zuwa Madina, birnin manzon Allah, ka yi sakandare, ka yi digiri na ɗaya, ka yi na biyu, ka yi na uku, duk akan shari'a. Amma a ƙofar gidanka ba ka saka karantar ba wallahi sai da izinin gwamnati. Akwai ƙasashen musulmi da musulmi ke mulkin su, amma aji gemu ya isa ya zama ka bala'i har yanzu na da nake magana. To kaga mu sai zan muna da dama kowa ya wa'azi, to amma sai wasu suna amfani da wannan su mayar da wa'azi sana'a, su mayar da wa'azi kasuwanci, su mayar da wa'azi siyasa, su mayar da wa'azi wani bangaranci, su mayar da wa'azi wani fitina da tashin hankali da tsokane-tsokane da sauransu. Muna son mu ce a yi regulation na wa'azi, a daidaita wa'azi, to amma muna tsoron wanda za su daidaita wa'azi su ko waɗanne iri ne. Yanzu muna so mu ba da shawara cewa kada ka yi wa'azi sai kana da license. To matsala, wanda zai ba da license ɗin shi waye ba shi license? Sai a ɗauki mutumin da bai ma san abin da yake ba a ce zai gwada ka kuma ya baka license. A ɗauki mutumin da son zuciya ya yi masa yawa ko ɓangaranci ya yi masa yawa a ce ya baka license. Haka muna cikin taraddadi. Don haka mu muna ƙarfafa a bar mutane su yi ta wa'azinsu, amma a sanya dokoki na tsari. Duk wanda ya ci mutuncin wani a kawo shi gaban hukuma ta musamman ta hukunta shi. Idan mai wa'azi daga masallacin gabas ya zagi mai wa'azi daga masallacin yamma, ya za a wani task force bai saurari irin waɗannan ya yi musu adalci, wanda zai haɗa da wasu alƙalai da wasu dattijai waɗanda an yarda da hankalinsu da wasu malamai, a yi hukunci kowa ya gani. In ba haka ba sai mutum ya hau bari ya yi maka ƙazafi, ya yi maka ƙage da ƙarya kuma ya sha, ko ya hau ya ci mutuncin ka ya zage ka, ko ya taɓo asulinka, ya yi maganin kakanni da kakannin kakanninka da uwayenka, ya yi musu cin mutuncin da a tarihi ba a san shi ba, ko ya maka ƙazafi na wani mugun aiki, ya jefa maka wata mummunar sifa ko wata mummunar ɗabi'a wadda ba a san ka da ita ba, kuma shi kenan tun da yana bisa kujerar wa'azi ya ci bulus. Wannan duk bai dace ba, kuma yana da kyau za akwai doka akan wannan. Fada'a rabbahu.
فما بكت عليهم فما بكت عليهم السماء.
Eh?
فما بكت عليهم السماء.
Ai ban gan shi ba. Ai ba mu kai can ba.
كذلك أورثناها ممكن.
Ba mun kai ko?
نعم، كذلك
Haka ne, ashe ni na juya takardar. Yawwa, kazalika wa warasna qauman akharin fama bakat alaihim as-sama'u wal ardu wama kanu munzarin. Allah ya ce da sama da ƙasa ba wanda ya kukan mutuwarsu, wa ma kanu munzarin, ba su zama wanda ake ma jinkiri ba, rana guda Allah ya damƙe su. Zaka in Allah ya tashi yana iya maka jinkiri na kwana 3 ko wata 3 ko shekara 3 ko shekara 30, in ya so shekara 300 ba sai ma jinkiri. To sai menene bayan su? Sai me? Sai ka dawo ga Allah. Fama bakat alaihim as-sama'u wal ard, sama da ƙasa ba wanda ya kuka don Fir'auna ya mutu. Wani ya tambayi Ibn Abbas, ya ce Ibn Abbas, kenan mummunai sama da ƙasa ne musu kuka? Ya ce ƙwarai ku, don me wuri ba zai yi kuka ba alhalin ka kasance kana raya shi da ambaton Allah? Ya ce duk wurin da kake ibada raya shi ne kake, sannan zai zamo hanya ta zuwan aikinka zuwa sama. Saboda haka daga nan inda kake aikin nan zuwa sama inda za a kai saƙonka wurin Ubangiji, wannan duka kuka suke in ka mutu cewa aikin da da alkhairi ya yanke da gare su. Saboda haka mumini sama da ƙasa su ne masa kuka. Kaga ashe kujerar mai wa'azi in ya mutu wannan kujerar za ta yi, teburinsa zai yi kuka. Alƙur'anin Alaramma, in Alaramma ya mutu wannan ƙur'anin zai yi kuka. Rigar da yake sa ya tafi masallacin juma'a da ita, in ya mutu wannan rigar za ta yi kuka, musamman in ta faɗa mugun hannu. A ci rashin sa'a an kai ta kasuwa, wani bakin arne ya sai ta wanda bai sallah, sabon Allah kawai ke ci, rigar za ta ta kuka, na rasa abokin kirki. Waɗannan abubuwa mu mun yi imani da su, mu yarda da su. Allah ta'ala ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu. Ba abin da bai tasbihi, ku ne ba ku ji.
Saboda wannan takardar da muke botsawa tana tasbihi ma Allah. Wannan amsa kuwa da nake karatu da ita, ko disco ake sa mata ita sai ta yi tasbihi. Tana roƙon Allah gafara daga diskon da ake sa mata. Saboda ba wani abin da bai ambaton Allah a duniya. Wa in min shay'in, kowane ran. To Allah ramma muna da aya biyu kansu ya kamata mu kwana, lokacin mu ya riga yayi. Uku kai. Walaqad najjayna bani isra'il.
ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين. ولقد اخترناهم على علم على العالمين.
وآتيناهم
وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين.
ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين. Allah ya ce hakika mun kuɓutar da banu Isra'ila daga azaba ta wulakanci. Wani yana da Fir'auna ya damƙe su to ba ƙaramar wahala za su sha ba. Da wanda hannunki da nafasa ya tausaya musu. Wal yazu billah. Min fir'auna, mun tsirar da su daga sharrin fir'auna. Innahu kana aliyan min al-musrifin. Ya kasance wanda ya kai koli daga cikin masu wuce iyaka da taurin kai da lalata. Walaqad ikhtarnahum ala ilmin. Allah ce su banu Isra'ila mun zaɓe su ala ilmin, bisa ga sani. Su suka cancanci zaɓi duk da wannan raggancin nasu. To su ne mafifita a wannan lokaci, mun fifita su alal alamina, mun zaɓe su akan talikai. Wa atainahum min al ayati ma fihi bala'un mubin. Kuma mun ba su daga cikin ayoyi abin da akwai kyautatawa mabayyaniya, kyautatawa mai yawa a cikinsa. To a nan ya kamata mu kwana kai kisar banu Isra'il. Gobe in Allah ya so za mu ɗora. Allah ya mana gafara ya sa mu gama lafiya. Akwai takarda daga ƙungiyar Alkhidmatul Khairiyya masu sadakatul jariya, asusu ne na tallafi ga bayin Allah musamman mata, wanda 'yan uwanmu mata ƙarƙashin shugabancin Hajiya Amina Yusuf Yabo suka kafa, kuma suna ƙoƙari matuƙa. Mun shaida mun ga aikin da suke yi na alkhairi. Su rubutu suna neman a faɗa ma al'umma a wannan wata suna da bayan Allah da suka keɓe waɗanda mabukata ne na haƙiƙa ne, cikin su har da zawarawa masu marayu, kuma suna so a kai musu tallafi a taimaka musu. Sai mu kuma kwamitin da muka kafa na marayu, jiya ban zo da takardar ba. Da farko dai akwai akawun na Ahlul Bait and Sahaba Foundation wanda yake da asusu a bankin Access. Ga lambar zan faɗa kuma zan maimaita, masu rubuta su rubuta, kuma masu social media su rubuta mana akan screen domin masu gani su gani. 0025423374, 0025423374, 0025423374. Kwamitin marayun kuma ya hada da Alhaji Sidi Buhari shugaba, Dr. Sani Abdullahi memba, Liman Idris Garba memba, Liman Abu Huraira Muhammad memba, Dr. Jabir Sani Mai Hula memba, Malam Cika Bakar Gidadawa memba, Malam Bello Musa Adarawa, Alhaji Aminu Bello, Alhaji Bello Yusha'u Jibril, Malam Bello Abubakar, Alhaji Abdulrahman Yabo, Malam Yusuf Imam Yabo, Sheikh Siraj Abubakar shine sakataren kwamitin. Don haka ana iya ba da tallafi zuwa ga kowannensu, kuma za mu buga lambobin wayarsu nan ma insha Allah za mu sa hadda account number ɗin, don yanzu mun fahimci mutane da yawa, musamman mai so ya ba da kaɗan saboda Allah, ₦500, ₦700, ₦1,000, 1,500. To galibi irin su sun fi son su bayar a sirce a cikin account tsakanin su da Allah. Allah ya gani kuma ya sani kuma ya karɓa. Wanda kuma suke so su kawo tufafi ko abinci, su kuma suna kawo wannan masallaci, ko masallacin Abu Huraira, ko masallacin Yayye Gwandu, ko masallacin Nana Aisha, ko masallacin Anas bin Malik, ko duk ɗaya daga cikin masallatai da cibiyoyinmu da aka sani kamar Markazin Nur, Markazin Sahaba da sauransu. Allah ya mana muwafaka, abin da muka karanta bisa sawaba Allah ya ba mu iko aiki da shi, da bai kuskure ko tutuba harshe Allah ya kai mana afuwa da gafara.
Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.